Makamanciyar haka ma ba za ta sake faruwa ba. Ka yi haƙuri.
To na ji, ba komai. Allah ya samu dace. A to ka je gurin telan da ya maka wannan ɗinkin. Akwai kaya na kai masa, saboda ka je ya gwada ka dan ka karɓi kayan.
Na gode Abba. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Wato Hajiya, akwai abin da ke damuna dangane da wannan yaran.
Kadda a ce abin da nake tunani shi kake tunani.
Wato tunanin da nake, yaran nan da akwai soyayya tsakaninsu.
Tabbas tun ba yanzu ba na fahimta akwai ƙauna a tsakaninsu.
To, amma dai haka ne, sai dai mai fatan alheri kawai.
Ango na kenan.
Tabbas na yi sa'a, ban san yadda zan misalta irin farin cikin da nake ba. Musamman na samu tauraruwa kyakkyawa.
Haba yaya, banda ziga wannan ai zolaya.
Zolaya ai ba ɗabi'a ta bace ba. Kin dace ne da haka, shi yasa ne miki furci mafi suna.
Zuciyata ta yarda cewa da kai na dace. Tabbas rayuwata za ta inganta idan ina tare da kai.
Zuciyata ta yarda da ke. Ina fatan kasancewa da ke ko da a cikin mafarki. Wa zai raba hanta da jini? Wa zai raba bugun numfashi na?
Allah ya bar ni da kai mahaɗin rayuwata.
Wata rana, wata rana, wata rana, wata rana, wata rana sai labari, wani buri na sa alkhairi, wani ko sai dai yayi sharri. Wata rana, wata rana, wata rana, wata rana, wata rana.
Yawwa daɗi, dama jiya na haɗu da wannan abokin nan nawa ila da nake gaya ma na ƙauye.
To. Ikon Allah.
Kadda wanda kace mun ya gudo daga ƙauye.
Shi anti, wallahi shi lokacin da yana ƙauye daɗi abin tausayi kishi mamashi tana bala'in wahalar da shi, kuma ana bala'in tsoronta duk garin. Shi kuma ana bala'in tausayin shi, amma yanzu ka ga yadda ka san ɗan garin nan haka ya zama.
Ta yi dama ita duniya haka ta gada. Wata ranka sha zuma ne, wata ranka sha maɗaci. Kuma duk wani abu da ka gani na duniya babu wani abu da ike dawwamamme. Yanzu kai da kanka bayan wahalar da ya sha, yanzu gashi kai da kanshi cikin daɗi, kai da kanka sha'awa kake masa. To haka rayuwar take. Ban tambaye ka ba baban gida, ya maganar karatu? An ji dai ana yi.
Wallahi daɗi, kullum haka nake fama da shi, babu wani karatun da yake yi.
Ƙarya take yi, na ma kusa in fita.
Wa ka fi ni?
In fi.
Ka san me? Haka nake fama da yaran nan. Kullum in suka tashi musu akan karatu to sun dingiri.
Ishe ke kina ta shan kallo.
A ina fama wallahi.
A yo ni na fama.
A ina yo ya fi ƙarfin kallo ai.
Wannan idan Allah na tuwo in da ina da lokaci in na zauna eh dinga cin dariya. Sai su sauke mu Allah, sai su sauke mu a waje.
A wannan ƙara za su yi ba saukewa za su yi ba. Ka sanya suke yi ba ne.
Eh babu komai, Allah ya samu dace. Allah ya samu dace.
To ai ke kula, ai na fi son ne fa mu tsaya mu hirar mu tukunna kafin mu je ƙofar gida. Ya rasa na mu tsaya ko ba gaskiya ba ne.
Ni ko ina dan uwanka?
To. Ile yana binni. Wato Hauwa, ni na san abin da ya sa Ile ta binni. Ba komai ba ne illa matsin da mahaifiyata take a kansa.
Duk garin nan kowa ya riga ya san cewar mahaifiyata ta takura Ila. Ni kaina ne mata nasiha da Allah zai sa a ce Ilan na nan kusa ki tambaye shi, shi kansa zai faɗa, ina faɗa mata gaskiya. To uwa uwa ce, babu yadda za ka yi, sai dai kai mata addu'a duk abin da ta yi. Tunda mahaifiyarka ko mahaukaciya ce, dole ka yi haƙuri ka ɗauka mahaifiyarka ce. Sai dai kawai mu mata addu'a, Ubangiji Allah sa ta gane.
Gaskiya haka ne. Allah ya sauwaƙe.
Amin amin. Yanzu ya kamata mu je in ɗan taka miki saboda kada wani ya tare ki a hanya.
To mu je.
Mu je? To mu ɗan yi SS ko? Ai wato ina gaya miki. Ba abin da ba zan iya akan ki ba. Duk abin da kike so zan miki, duk abin da kika ce ne miki zan miki, saboda yadda na ɗauke ki da muhimmanci. Ke ni fa bari ki ji, idan kika ce in ɗauki tsintsiya in fara share garin nan tun daga safe har maraice zan yi inda zaki farin ciki da shi.
Ko me nace kai min zaka min?
Duk abin da kike so kawai ki faɗa.
To ka yi min murmushin doki.
Murmushin doki? Kin san shi doki haka yake murmushi.
To yi min murmushin kare.
Murmushin kare? Kin san shi kare in ya buɗe baki ko? To suke kawai yana fito da harshe. Haka haushin sai yake. Ai wato ina ga miki ko abin da zaki sa ni in yi ban yi shi ba. Kawai ki ce in ciro raina in baki. Shi ma da in na baki zan ci gaba da rayuwa, zan baki shi. Muhimmancin da yake ai da na ɗauke ki ɗin nan ko idan kika ce in tafi gidanmu da rarrafe ko da ƴar gala-gala zan tafi inda zaki farin ciki da haka. Eh, bare kuwa.
Ke Hawa. Me yake ana? Ke da waye?
Ina wuni?
Da ban wuni ba ka ganni? Na ce da ban wuni ba ka ganni? Ke, wuce.
Hawa zuwa anjiman zan
Kai. Zuwa anjiman me? Idan ka zo anjiman ina za ka zo?
A wai mu ƙara gaisa, na ga kamar yanzu aiki zaki sata.
Dawa. To bari in gaya maka. Tunda dai uwarka ba ta da mutunci, to kar ka sake zuwa nan ƙofar gida.
Baba ta.
Ƙwarai da gaske, uwar taka. Mu nan gidan masu mutunci ne. Kan na sake ganin kafarka a ƙofar gidan nan. Kuma ko aiken ka aka yi, in dai hanya ce ta biyo da kai ta nan gidan, to ka bi ta baya. Na gaya maka. Kuma dan haka kan na sake ganin ka ka zo mun nan ƙofar gidan ka zo ka ce da sunan zance ka zo gurin Hauwa.
Waccan baba ta ce, ni kuma kin gani ne na zo ai.
Na gaya maka, kuma ka ɓace min daga nan gurin. Ba za ka ɓace min ba? Ko yanda kake mahaifiyarka tsayuwa kai mata rashin kunya, ni ma haka za ka tsaya maka min rashin kunya. To na sake gani ka dawo ƙofar gidan nan ka gani, ni da kai ne.
Gaskiya kuma al'amuran nan fa ya fara isa ta.
Na me fa?
Kuma ina zaman zamana kin raba ni da dan uwana da nake yake gani yake ɗebe min kewa. Yanzu gashi wacce nake dan zuwa gunta nake tunanin za mu dan fahimci juna tsakanina da ita. Gashi ma kin shiga tsakanin mu kin raba mu. Kana ita da shikenan ya hata ya hata.
Kenan da zancen kenan. Budurwa budurwa, kana nufin duk garin nan yan matan garin nan ba za su yi ba wacce za ta saurare ka? Ba wacce za ka aura? Eh, sai yar gidan wannan ai uwarta ma ba ta da mutunci. Me ma sai za a yi ma da zuri'a su wannan? Ka ce ka nema Allah duniya sai Allah ya maka masaya ta alheri. Shi kenan magana ba ita bace ba dama matarka.
Allah ya musanya mun.
Au ba ka san musanyen Allah?
Umma wafa gidan Malam Barau duk ƙauyen nan ki ga mu mai mutuncinta saboda Allah.
To, a duk ƙauyen nan babu mai mutuncin ta, babu da wacce kake so duk ƙauyen nan sai ita. Allah ya kawo maka wacce za ka yi. Wanda Allah can ka rabu da ni ne. Wannan ma uwarta ba ta da mutunci. In gaya maka.
Ba mahaifiyar da ce bai nan ta gama mun ta tas. Ta gama ci mun mutunci tana ga mun wai tana cewa ni dan mace ne, kuma kin ga ai da ke kika ja.
Ta ce a'a, kar ka sa in wanke kafa na yanzu nan in je in diran mata a cikin gidan.
Umma ni da nake tunanin zaki je ku yi sulhu kuɗin ne jituwa tsakanin ku, ni ma kuma dan samu kyakkyawar fahimta da ita Hauwa.
Haka kake so?
Wannan al'amarin.
Da Allah can nemi wata Allah ya baka. Ba a so. Su kai kasuwa. Ko baka ji ba? Su kai kasuwa.
Ango ka sha kanshi.
Ku dai ba ku da dama. Amma dai kwa jira ai lokacin yayi ko?
In ban da abinka me ya rage ai saura kaɗan fa. Kaga dan an kira ka da haka ai ba laifi ba ne.
Kware kuwa. Ai insha Allah Labila matarka ce.
Gaskiya ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Ni fa gaskiya in ban same ta fa zan iya haukacewa fa.
Wai kai mai kasha ne?
Me ta baka ka sha a cikin ruwa har kake son matu akan yarinyar nan?
Amma in dai abin da za ta ban in sha ne, in dai zan ƙara santa ne, to koma me ta bani.
Ne na san komai zaka iya sha a kanta.
Ah, ango ango.
Ango.
Ango ka sha kai shi.
Baba, dama abubuwan biki ne suka taho, duk sun kan kama, sai na ce to zan zo in sanar maka, a sanarwa 'yan uwa da abokanan arziki da duk wanda ya kamata a ce an faɗawa, duk a faɗa masa abu ya taho na biki. Eh, gaskiya ne, shine dai dalilin da ya same
shi. To madalla, alhamdulillah.
Yawa, wannan abokina ne, dama can a nan ƙauyen yake.
To.
Baban gida. To shine a can birni, kusan gidanmu ɗaya ma da shi kenan. Wancan kuma abokina ne Ibrahim, wancan kuma Ali, shi ma abokina ne, duk dai a birni. Wancan kuma shine Salisu, shi ma dai abokina ne a birni. Sai kuma Ismail ga can, duk dai gaba ɗaya duk abokanai na ne. Ce na ga ya dace in zo in sanar maka, a faɗa wa 'yan uwa da abokanan arziki.
Sanan ku da zuwa. Lafiya. Sanan ku da zuwa. Alhamdu ku albarka kun ji. Sanan ku da zuwa. Madalla. To ila.
Baba.
Kwana 3 kafin yau ɗin nan wani abu ya faru.
Haka ne.
Talatu. Ina zaune a ƙofar ɗaki ta zo ta same ni. Ta sa kuka. Tana ta kai abin da ta maka kafin ka bar garin nan. Take neman gafararka. To amma tunda Allah ka haka yanzu an ce ga wani ba a nuna ja.
A ba komai wallahi baba, na yafe mata wallahi, ba komai.
To alhamdulillah, to ke kin ji?
Na yafe mata.
Na gode. Ya fi ni da Allah.
Ba komai.
Alhamdulillah, alfi albarka.
Mun gode ila. Mun gode, Allah saka alheri, Allah ya zumunci. Kuma insha Allah duk ran da ka sa kafa zaka bar garin nan koma birni, ai da ni zaka tafi.
A ba
A'a, da ni za ta tafi ai garin ni ma in bi sa.
Ya duk ne ba.
A ba komai wallahi.
A to kuma dan wasa.
Amin alaihi salam.
Yanzu nan aka ce mini kun zo.
Wai ke daga zuwan mu har an gaya miki? Kai. Mutanen garin nan. Wallahi to shi ne. Allah ya taimaka. Ai haka ne.
Abin da ya kamata ke. Wallahi shine muka ce da bari mu zo duk mu sanar dai abin.
A kun kyauta Kun kyauta.
wallahi tallahi. Sannan ku.
Kin san me? Wallahi ni fa da gaske nake. Idan dai ba wanda ya riga ni, kin ga sai mu tafi.
Mu tafi kuma?
Eh mana.
Ka bari sai bikin baban gida ya zo, saboda ka ga mu nan ƙauye ne, ko kuma can birni akwai mota saboda tsallake-tsallake.
Eh gaskiya ne. Ni fa garin nan naku ya mun daɗi wallahi. Ji nake kamar maka in bashi. Ko dan na same ki ne?
Ka same ni kuma?
Eh mana. Ina ga kawai mu je ma ki raka ni in ga garin nan.
To mu je in nuna maka garin.
Ila, wai ka san me? Wallahi azimu wannan matar ta gidanku. Duk rashin mutuncinta amma ji da na ga tana kuka ko wallahi sai ta ban tausayi.
Kai ta ba tausayi ko ni? Wallahi ni kaina na ji tausayin ta 100%. Kai ina son tambaye ka dama.
Eh wai me?
Wai ina Sadiq kuwa? Ka san jiya na son fahimci wani abu kuwa?
Game da me?
Game tsakaninsa da Hauwa mana.
Ni ma na ga alama. To wai suna ina ma?
To ai shine. Ka gansa ana magana su kuma sai ga su. Kai ana magana ku sai ga ku kuma.
A kun ga.
Gaskiya ne.
Wai ku tsaya. Rako mu kauye kuka yi ko kuwa soyayya kuka zo?
Ai kawai ba sai an yi bincike ba ko ba ka ba.
Okay, haka ne.
Kyan alkawari a cikawa, masoya shi ne daidai, inda rai ya Agun zan juya wata damuwa na kunsa.
Gani nan zuwa gare ka wai rai a ciki miye ya kunsa. Damuwar ka ta yi kaucewa zan so zuciya ta barkuna. Iye yare yau ranar farin cikin masoya. Taro na dandali muka yawa domin farin cikin juna.
Salo na so ai wannan nasara ce ni da ke muka yo. Ci gaban muna ƙara kasancewa shida aka yo.
Nagartar ka ta zama sani a gare ka tun da kayo. Kai ka zamo abin alfahari na rai da kai yake kwana.
Iye yare yau ranar farin cikin masoya.
Taro na dandali muka yawa domin farin cikin juna.
Ya nemi dangin mahaifiyarsa da yake gaya min yadda ya haɗu da su, da irin yadda ya samu sauyi yanzu. Bayan nan kuma an kwana biyu, yanzu shine jiya ya haɗu da wani daga cikin abokansa na nan garin. Sai yake gaya min cewa yanzu kuma an neme shi a rasa, ba a ma san a ina yake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah dai ya sa a gan shi.
Amin. Am, ga saƙonki.
Allah sarki. Gaskiya na gode da ƙoƙarin da kake.
Kin ga dakata. Me sai kin min godiya? Dan na yi miki wani abu sai kin min godiya? Da ke da Jamila fa ɗaya na ɗauke ku.
Wallahi har ka bani tsoro. Idan ka yi min taimako ai dole na gode maka, baban gida.
Ai ba komai.
Wallahi ni da ka yarda ma. Da mun yi soyayya da kai, na rabu da Faruk, saboda kai ka fi bani kulawa fiye da Faruk.
Kin ga ai kowane namiji akwai irin yadda yake tafiyar da soyayyarsa tsakaninsa da matar da zai aura, domin shi ya san yadda yake son ta a cikin zuciyarsa. A kin ga nan baya nan ne shi ma ya faru ɗin, na tabbatar da yana nan ba za ki furta waɗannan kalaman masu ɗaci ba da ɗacin sa ki taɓa min zuciya.
Wallahi ko yana nan, wallahi zan faɗa gabansa. Ka fi bani kulawa fiye da kulawan da yake bani. Don Allah, baban gida, ka yi haƙuri, ka karɓi soyayyan nan, mu ci gaba da soyayyar mu mu rabu da shi.
A Safina, kar ki faɗa haka, kar ki manta ya faru fa ya ɗan uwana ne na jini.
Dan ya zama yayanka, ai ko baban ku ɗaya mamar ku ɗaya da shi, akwai aure tsakanina da kai.
Kin ga ki janye wannan ƙudurin naki.
Ba zan janye ba, kuma yanzu na fara. Baban gida, wallahi ba zan rabu da kai ba.
Safina. Ina jin ki Safina.
Baban gida, ka yi haƙuri. Kaddara ta ce a haka. Amma wallahi duk wanda ya nemi raba ni da kai, za a iya samun matsala.
Amma Safina kina bani mamaki, dama ba kya san yaya Faruk ne?
Ba wai bana son shi ba ne. Kulawan da kake bani, baya bani. Ka fi bani kulawa fiye da kulawan da yake bani. Ina son ka ringa natsuwa. Ka ringa sauraron hujjojina saboda idan za ka yanke hukunci, ka ringa yanke hukunci.
To, amma Safina ai amana fa yaya Faruk ya bani. In aka yi haka ai kin ga an ci amana ko?
Kada fa ka manta, duk yadda kake tunanin za ka kare mai mutunci, sai fa mun amince da juna, sannan hakan zai wakana.
Ni ma haka.
Baban gida, ka kalli ƙwayan idona ka ce min ba ka so na. Ai na san kai ma ba za ka iya ba. Ba wai ba ka so na ba ne, kawai kana jin kunya ne. Amma na san wata rana sai ka yi da na sanin abin da kake yi. Domin a baya na sha yi ma samari wulaƙanci saboda lokacin aure na bai yi ba. Amma yanzu fa, amma gashi ka rama musu duk da na san samarin da suke zuwa wajena.
Ba aure na za su yi ba.
Safina, ki janye ƙudurinki.
Ba zan janye kudurina ba. Ba wanda ya isa ya raba ni da kai, baban gida.
Safina, wai ki wace irin azzaluma ce? Baki san komai ba sai kanki?
Azzaluma. Ai kai ne azzalumi wanda baka san darajar soyayya ba. Wallahi bar na gaya maka. Idan baka amince da wannan kudurina ba, wallahi zan kashe kaina in kashe ta, kai kuma ka koma gidan yari da zama.
Safina, me kuma yanzu ya kawo maganar kisa? Eh? Safina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, ka ji dai abin da ya faru.
Wata rana.
Abin da yake damuna kenan.
Ka san me? Shi yasa ya kamata a ce mu gaggauta ba shawara, domin wallahi tallahi a ɗauki mafita akan wannan abu. Sauri za mu ba shawara ya nemi mafita gaskiya.
To yanzu dai mece ce mafita?
Ai akwai.
Yawwa, ita nake so da mu.
Akwai wani ɗan lele.
Ina
Wannan in dai da kuɗi ba abin da ba zai ba.
Ko menene?
La ilaha illallah.
Kana nufin har raba soyayya?
Kak! Rabbana. Ai 5,000 ko 10,000 ka bashi an wuce gurin.
To yanzu a ina yake yanzu shi ne?
Gashi a layin yake. Ga gidanmu ga gidansa, ina ma jawabin nan.
Haka ya kamata Shikenan.
A je a same shi. Kawai mu je mu tashi mu je mu same shi kawai.
A'a, dakata. Shawarar da zan ba ku nan kwara ɗaya ce. Duk abin da kusan idan za ku yi abu, to fa ku riga zama kuna yin tunani akan abu. Don kuna iya zuwa ku je ku samai kuma a samu matsala. Aka samu matsala kai za ku kwana a ciki.
To ni yanzu tun da haka ne gaskiya zan tashi, tun da shawarar nan ba a gama yanke ta ba. Ni zan tashi in tafi. Duk yanda aka yanke a zama na gaban Allah kawai mun zauna, ni na ji labari ko daga wajen ka ne ko ba haka ba.
A je gida.
Ah, anti, ina zuwa?
Wallahi zan je salon ne, ina so a wanke min kai in yi kitso.
Kash, ba dan sauri kike ba wallahi da mun yi wata gajeriyar magana.
Tunda ka ce gajeriyar magana ce, kawai sai kai in ji.
Anti, me zai hana ki aure baban gida?
Baban gida? Me yasa kai wannan tunanin? Kana nufin idan na yi haka ba za mu ji kunya ba?
A, wallahi babu wata kunya da za a ji. Aure fa aka yi. An yi aure, ai batun aure babu kunya a ciki. Abu ne mai kyau ai.
Ga ka ɗan ƙarami, amma sai tunanin manya.
Anti kenan.
To, bari in je ko?
Kin san menene anti? Wallahi yau muna da wata fita da za mu yi da yamma. To so nake ko 5000 ki bani da Allah.
Ba damuwa ƙanina. Ai kai ko mi ka nema a wajena zan baka, idan na dama zan baka ma 20,000 ko 10,000.
Shi kenan anti, na gode. A lafiya.
To sai na dawo.
Wata rana, wata rana sai labari, wani buri na sa alkhairi, wani ko sai dai yayi sharri wata rana, wata rana, wata rana.
Safina, ya na ganki ana? Me ya faru? Me ke damun ki?
Ka gani ba abin da yake damuna. Dama gwada ka nan in gani kana so na ko ba ka so na.
Haba Safina, amma kin ga yadda hankali na ya tashi kuwa? Ka. Gaskiya ba dai wannan ba. Kin san menene? Kawai kin dai kirawo ni ne domin kina so ki ji labarin ko ya Faruku ya dawo.
Tab, ai wannan yayanka mai bala'in kishi. Kawai fa daga zarar mun je wani supermarket na ga wani ɗan makarantar mu. Muka gaisa da shi kawai sai ya fara fushi. A hanya fa ina ta mai magana a cikin mota fa ko ƙala bai ce min ba. Sai da ya kani gida kawai ya ce min fitar min daga mota.
Yana da gaskiya, ai dole ne. To duk kishin sa ni na ma fi shi kishi. Gaskiya ki daina min irin haka. Domin wallahi kar ki ga yanda zuciyata ta in ba ka ba sai a samu matsala.
Babu wata matsala da za a samu idan ban yi wasan ba, to ya zan yi?
A to ya. Kinga ya haƙuri. Please. Kin san menene? To yanzu yanda kika sa zuciyar nan tawa ta ɗan yi zafi. Kin san me za a yi? Mu ƙarasa wancan supermarket ɗin. Mu ɗan samu ice cream sanyi mu ɗan sha.
Dan Allah.
Wallahi. Mu je ko?
To, mu je.
To gyara mayafin ki. Ba zan tafi da ke a haka ba kowa ya ta gani.
To haka fa.
Sauƙi sauƙi.
Ni na ƙoshi kasa tafiya ma nake.
To. Allah ko ya kika ji wurin?
Kai, wannan wurin yayi kyau. Amma gobe za mu koma.
Insha Allah, goben Allah yadda za mu je.
Saboda ka gani ina bala'in son in sha ice cream.
Ai na san ki in dai akwai ice cream.
Ai na yau yayi daɗi sosai wallahi.
To baki shanye ruwan ba yanzu.
To ai na ƙoshi ne.
To kuɗi kin yi guzuri har na dare.
Kai a'a.
Ah, to gaskiya ne. To in ji labari.
Wallahi wallahi lafiya lau.
Gashi nan cucin mayaudari azzalimi.
Shi ne wannan?
Shine.
Baban gida lafiya?
To, a'a za ki ga lafiya ba an ba lafiya ba.
Me ya faru?
Ba dai na zo ba? A kai. A wannan yarinya baka santa ba ne wannan?
Wace ce?
Wannan.
Ah, ni wannan ban san ta ba.
Kai, kar kai min zancen banza zancen wofi ka raina min hankali kamar da ɗan iska ba gidaje ban san me nake ba. Duk mazan da kake garin nan ta rasa wa za ta nuna sai kai, ka zo ka shaida ni baka santa ba?
Wai bawan Allah da Allah me yake faruwa ga min mana.
To, a ke yi mai bayani.
Macucin mayaudari azzalimi, baiwa Allah wannan saurayinki ne? Macuci mayaudari kike tare da shi? Yaudarin da kalamansa masu daɗi da zumman zai aure ne ya ɗinkira min ciki har na wata 5.
Ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ma ƙarya ne?
Wallahi tallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne.
Ciki. Ciki.
Ni wallahi ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba wallahi.
Baka taɓa ganin ta ba?
Wallahi ban taɓa ganin ta ba.
Da gaske.
Ka to ke Allah Ubangiji ma ya taimake ki ke yaluwa, na ga hasken naki yayi yawa. Ubangiji Allah ya agaza miki bai loda miki komai ba.
Kai! Allah ka dakata. Ka sanya muke da ita?
In da ka ta da me? Ko ya kuke?
To me ka kuwa za ku zo ku yi min wannan sharrin?
Ai kai aika aikar da kake da ita Allah na tubawa zaka ƙyale.
Safina, ki yadda da ni. Wallahi tallahi ban san waɗannan mutanen ba, sharri suke min.
Kar ki yadda ƙarya yake wallahi.
Baban gida, ka bani mamaki. Ka cuce ni. Allah ya isa tsakana da kai azzalumin macuci.
Wallahi. Amin. Amin.
Kin yadda da su abin da suke faɗa? Kin yadda?
To, idan baka yi ba me ya kasu nan?
Wallahi.
Wallahi wallahi Safina ban san su. Wallahi ban san su ba. Kake yadda. Wallahi sharri suke min. Ni wannan ban san su ba wallahi. Inna lillahi kai ki ji tsoron.
Kai makaryacin banza makaryacin wofi. Allah ya tsine wanda ya ce baka santa ba. Ka dirka yarinya ciki ga nan duk ta ƙara zama kaɗan. Eh? Ka dirka kanwata ciki ka ce baka santa ba?
Safina.
Na tsane ka. Na tsani mai sunanka. Ka rabu da ni, na rabu da kai wallahi ba na son ka.
A'a ba sai kin tafi ba, mu za mu tafi da shi. Hizba za mu. Wallahi sai mun je duk yadda za a yi da cikin nan an yi. Mu je hizba. Mu je mana hizba.
Wata rana sai labari wani buri na sa alkhairi wani ko sai dai yayi sharri.
Wai ya ake? Kai haƙuri minti ɗaya dan Allah, akwai dalilin da yasa na kira ka wajen nan.
Me dalili?
Dan Allah kai haƙuri minti ɗaya ina zuwa.
Me ya kaka gidanmu? Nan ma zuwa kai ka cuce ni? Ka yaudare ni? To nan ba bakin gidanku ba ne, bakin gidanmu ne.
Dole ka bar bakin gidan nan, idan ba haka ba sai na sa an maka ihun ɓarawo.
Dakata anti. Ni na zo da shi. Duk abin da ya faru wallahi ba laifinsa ba ne, laifina ne.
Laifinka kuma?
Ni ne na je na haɗa baki da wannan wanda ake ce mai ɗan lele. Ya zo na bashi kuɗi ₦5,000 akan ya zo ya ma sharra a wajenta. Kawai ji ne a lokacin ba na ƙaunar ka ne. Sai kuma yanzu na gane na yi kuskure a rayuwata. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka gafarce ni.
Ba komai sai kuma.
Dan Allah dan Allah ku yi haƙuri.
Kai kuma Saifullahi, me ya kai ka ka aikata wannan abu?
Ku yi haƙuri dan Allah.
Ba komai tashi. Na yafe ma. Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Alaikum.
Me kawo ka?
Eh?
Me ka zo yi nan?
Me ka zo yi a nan kai kuma?
Haƙuri na zo in baku. Wallahi ba kowa ba ne ya haɗa min wannan masifa, wannan abu ba hali na ba ne. In ban da wannan mutum, wannan bawan Allah shi ne ya haddasa min komai, shi ne ya ɗora min komai. Ya same ni, ya ban ₦5,000, ya ce akwai wani bawan Allah da za a yi wa shari. Duk yadda za a yi in raba shi da wata ƴar uwarsa, kawai in je da wata akan ya kai mata ciki. Shi ne na ɗauki wata yarinya kwararo a gidan hanya na same ta. Na ɗau abin da zan bata na bata. Muka zo muka makala ma wannan shari akan wai duk ku rabu. Wannan bawan Allah shi ne ya jaza min wannan. To shi ne gati mata ta ji labari ya aka gaya mata ban sani ba. Ta gaya min cewar in dai har na ƙara haka bata yafe ba. Domin haka ba halin addinin musulunci ba ne. Domin ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ba ne wannan. In na ƙara bata yafe ba. Duk inda kuke kuma in neme ku in ba ku haƙuri. Shine dalilin da yasa na biyo ina ta nema ina ta bin kwararo a hanyar nan akan ya za in ganka. Wallahi ban ganku ba kawai, to sai na gano ku kuma a nan. Shine na ce bari in zo in ba da haƙuri dan Allah dan Annabi ki ya haƙuri ki yafe mu dan Allah dan Annabi ki yafa.
Ba komai.
Wallahi laifin wannan yaro ne. Shi ma wannan naku ne kun san shi dama?
Ƙanina ne.
Aniki. Amma kai dai ka cika shaiɗan. Allah ya isa tsakanina da to.
Ka tsaya isa. Kai ne babban shaɗan, shi yana yaro ya ɗauki wani abu ya baka ya ce kai wani sharri.
Eh haka ne kuma.
Ta wuce yanzu.
A ni ne ƙaramin shaiɗan ɗin dai shi ne babban. Haka ne wallahi.
Ba komai.
Amma dan Allah ku yafa. Wallahi.
Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Allah ya yafe mana.
Mahaifiyata ce ta ce duk inda kuke in neme ku in nemi gafara, labari ta ji. To shine na ji ina ta nema ina ta duba Allah ya taimake na gan ku a nan. Dan Allah ku yi haƙuri.
Baban gida.
Ba komai.
Dan Allah ka yi haƙuri da wulakancin da na yi maka. Ka ga rashin sani ne ni ma.
Wallahi.
Sai kuma ai komai ya wuce.
To zan tafi. Na ji ta ce ma kamar baban gida ko?
Eh.
To baban gida na tafi.
Shi kenan.
Allah ya tsare baban gida. Allah ya kiyaye gaba. Zo mu tafi kai ko kana nan?
Shi je ka kawai.
Babban ya dan.
Ƙaramin shedan.
Ba komai ya wuce sai kuma kakka da
Baban gida. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka san ina da kishi ne a kanka. Wallahi da na ji wannan abun kamar na mutu na ji. Amma dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Ba komai ai Safina. Dama na san a lokacin zuciyarta ta sa baki fahimta ba. Amma komai ya wuce.
Ka haƙura? To kai min murmushi ne.